Yadda saurayin ƙawata ya ci ni a hotel. Ranan na ga bura, na ga abin da ake kira bura, na ga abin da ake kira daɗi, na ga abin da ake kira cin dure, na ci azaba, na sha daɗi. Duk babu wanda bai faru ba daga cikin labarin nan da nake baku. Saurayin ƙawata ya ci ni ne, ya ci ni ne sosai. Irin ma ba kamar yadda kuke tunani ba, irin sosan nan. Saboda ba zan ma san me zan ce muku ba a rana. An fa ci ni, yauwa, an fa ci ni. In ce muku an fa ci ni, an ci ni ne. To idan ci kala kala ne, amma ni an ci ni a hotel ɗin nan. Ni na tafi sauko karɓo sako. Da na tafi karɓo sako sai na gan shi. Ya fito yana magana da wata. Kawai ina ganin sa sai na je na ce mu gaisa. Tunda na ga saurayin ƙawata ya kamata a ce na je mun gaisa, kar ya ce ya ganni ni ban gan shi ba. To ashe shi yana tunanin ko na zo ne wurin wani ne ko kuma wani abu. Kawai me zai faru? Ashe ya ma riga ni ganin kaina. Ni kafin a ce na gan shi, shi ya riga da ma ya ganni a gurin wanda nake na tafi in karɓo sako. Me zai faru? Da na gan shi na gaishe shi sai ya fara mun maganan ya mu shiga cikin mu gaisa da kyau kaza kaza. Sai ce mishi a'a wallahi sauri nake kaza kaza, ina sauri zan fita. Ya dai buga ya buga ya raya, na ce mishi a'a ba zan shiga ba. Ai don ba mu taɓa fira da shi haka ba, don bai kamata a ce na sake mai ba. Sai na ga irin kallon da yake min, wato yana ta kallon ƙirjina, yana ta kallon ƙirjina, wani kashe ido, yana ta kallon mazaunai na dai yana magana yana ta lallashe baki. A'a, na ce to wannan da mutumin dama ashe ɗan iska ne, ni ban sani ba. Me zai faru next? Na shiga na fita na samu abin hawa zan hau zan tafi, sai na ji kira a wayata, sai da na ɗaga sai na ga sabon number. Na ɗaga sai aka ce min duba WhatsApp ɗinki. Ina buɗe WhatsApp ɗina me zan gani? Sai na ga wa bidiyo aka min, ɗan ƙaramin bidiyo lokacin da nake sai da wannan mutumin dai a cikin hotel ina dariya da shi, wannan wanda na zo na karɓi sako a gurin su, kuma shi da matarsa ne suka zo, sun baro daga wani gari ne suka zo karɓar sako. Sai aka ce to, ya ce min to gaskiya ba yanzu zai fita ba kuma saƙon is urgent. To na ga an nuna masa a kasa abin da ya rubuta min shine ko ki dawo ko kuma na yi posting ɗinki na kai gida in ce kin biyo maza ne hotel ko kuma ke karuwa ce. Kun san yadda zan ji. Na fara roƙon shi tun a waya, ya ce bai san zancen ba. A ƙarshe sai ce min to in har na yadda in dawo, idan na dawo zai san yadda za a yi ko da bai mun komai ba. Yanzu kawai muyi magana ta fahimta, shi bai ma san ana magana a waya haka ba. Don haka in dawo. Na dawo ya gaya min room number, na je na same shi. Ina shiga sai na ga mutumin ku a toɓe a sake dar inda kuka san haihuwar wasa. Na ji tsoro, na so na juya, amma me sai ya wuf ya rufe ƙofa ɗin ya saka key ya cire key ɗin. Babu yadda ban iya ba ko kuma babu yadda na iya a ce na kuɓuta daga wannan gurin, saboda already ya riga ya yi mun shiri mai zafi. Babu yadda, babu roƙon da ban mishi ba don Allah kar ya tona min asiri waye waye ci, shi bai san zancen ba. Shi kawai na bashi ginti ya ci, in ban bashi ginti na ya ci ba yau ba zai bani ba, don ya jima yana kallo na da ƙawata yana son ya ci ni. To ni ban sani ba ma, ashe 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 mutumin kukan ya jima yana sha'awan kayan arziki na. Na ce mishi gaskiya ni ba zan aikata zina ba. Ya ce ba zina ba ce wannan, wannan kwatan kaina zan yi daga sharansa. Domin haka idan ba amince ba duk abin da ya biyo baya kar na yi kuka da kowa ne kuka da kaina. Na rasa ya zan yi jama'a, sai hawaye kawai na fara yi, na fara hawaye ina zubta hawaye. Babu yadda ban yi ba mutumin nan ya ƙi. Kawai me zai faru? Ya ga fa ba bashi haƙƙin shi zan yi ba. Ba sorry ba haƙƙin shi ba, ba bashi kaina zan yi ba. Kawai sai ya zo ya man nuni. Da ya man nuni ya fara zuge zip ɗina, muka fara kokuwa da shi. Ba yadda na iya dai saka bakin shi cikin nawa, ji nake kamar na bar duniyan gabaki ɗaya saboda kun san mutumin taku akwai son kiss. Da ya fara shan bakina kawai sai na ji na fara ware kai. Kun san abunka da shaiɗan. Me zai faru? Ya fara romancing ɗina up and down. Ya kawo bakin shi kan nonuwa na, ya Allah. Da na fara zuƙewa na fara shiɗewa na rasa ya zan yi. Ya fara shafa min jikin shi ko ta ina. Ban san ma lokacin da na sunkuyo na kama zalmalolonsa na fara shawa. Yadda na fara yi wa zalmalolo na aiki yadda kuka san an kira ni in zo in yi operation, wuta wuta ne a gurin nan. Da na fara bikito mutumin nan na fara mishi wasa saboda ni ma fa noti na dama kaɗan ya riga ya rage ya kunce, saboda ni ba a taɓa min notin kai, da an taɓa min nake burgicewa gabaki ɗaya in manta da kowa da komai. Kawai sai na fara birkita mishi lissafi, na fara mashi tsotse tsotse shaye shaye, babu abubuwan da ban mishi ba. Me zai yi? Me zai faru? Da ya birkito ni ko ya kamo duri na ya fara tsotsa.
Idan ma na ce muku zan baku bayani yadda abun ya faru, ai kuma kun san cewa lissafin ba a cewa komai saboda na ji daɗin ne. Wasa kan wasa, wasa kan wasa, wasa farin girki. Inda muka fara wasannin, muka fara birkita kanmu da ɗakin da muke gabaki ɗaya da ihu. Ni fa ban ma ce wai ko kuma har reception ba a ji muryar ba, don ina ji kama don wayyo muke cewa fa, wayyo daɗi. Mutuwa zan yi saboda daɗi. Mutuwa zan yi saboda daɗi. Wayyo wai ihun fa inda ka san ana dukan yaro ƙarami haka muka yi ta yi da ni da shi duka. Me zai faru? Da aka firgito mutumiyar ku, aka ture ta kan gado, aka ɗaga kafafuwanta sama. Aka kai kafafuwan mutumiyar ku sama. Haha. Kuma kun san next me zai faru ai? Da aka zuro min zamalulun da ta cika dore na gabaki ɗaya, ban taɓa jin shi ba. Me nayi? Ihu nayi, wayyo zan mutu. Ya ce ba za ki mutu ba baby, daɗi za ki ji. Na ce ina. Amma me da ya wuce gurin zulub ya samu ya shiga. Zo ki ga mutumiyar ku. Yau na ranar ji nake na je inda ban taɓa zuwa ba cikin duniya ta gabaki ɗaya. Ana tun ina jin daɗi gashi idan ya kama ni kowanne ce sai ya kai kamar awa 1.5. Ya Allah, ranan dai zan ce muku na yi gashi iya gashi, na rasa ina zan saka kaina. Ga rashin sabo, ga daɗi, ga zafi, ga wahala, ga babu abin da ban ji ba a rana. Babu abin da ban ji ba. Babu abin da ban ji ba. Dogo sun dama na iya romancing iya gurgudu. At the end sai bayan ya gama galabaita ni gabaki ɗaya, na rasa me zan yi, sai ya kai ni gida. Ina ta kuka. Da na je gida aka ce me faru, sai na ce ai period ɗina ne, ciwon ciki, don da yake an sani da wannan ciwon ciki ne haka na samu na shiga gida.